8 daidai agogon Najeriya, Nijar, kamar da Chadi, 7 kenan agogon TU da Ghana. Sashen Hausa na Radio France International ake saurare kan mitoci 22 da 25.
Azima Bashir Aminu.
Masu sauraro, barkanmu da wannan lokaci, ga kanin labaran. Ƙasashen yankin Gabas ta Tsakiya da dama sun faɗa yamutsi sakamakon hare-haren ramuwar gayya da Iran ke kaiwa. A Najeriya, jami'an tsaro sun gano wata masana'antar ƙera makamai a jihar Katsina, guda cikin jihohin da ke fama da matsalolin tsaro. 'Yan ta'adda sun kashe jami'an tsaron Nijar akalla 25 a wani harin kwanton ɓauna. To yanzu kuma ga cikakkun labaran. Ma'aikatar tsaron Amurka ta yi ikirarin cewa sojojinta uku ne kaɗai suka mutu, sai wasu biyar da suka jikkata a har-haren da Iran ke ci gaba da kaiwa sansanoninta da ke yankin Gabas ta Tsakiya, a matsayin martani kan har-haren da Washington ta jagoranci kaiwa ita da Isra'ila zuwa sassan Tehran da ya kai ga kisan jagoran addini na ƙasar Ayatollahi Ali Khamenei. Dangane da wannan muna tare da Umar Sani. Umar Sani, wannan hali ake ciki a yankin na Gabas ta Tsakiya?
To Azima, yanzu nan da nake magana da ke, bayanai sun nuna cewar an jiyo karar fashewa mai ƙarfi a ƙasashe da dama na yankin Gabas Tsakiya. Bugu da ƙari, an ga hayaƙi ya turniƙe saman ginin ofishin jakadancin Amurka a Kuwait. Yayin da ƙasar ta ce ta nasarar kakkaɓo jirage marasa matuƙa da aka cilla a cikin ƙasar. Can kuwa a Bahrain, hukumomi sun sanar da mutuwar mutum guda a hare-haren da Iran ta ƙaddamar kan ƙasar da sanyin safiyar wannan Litinin. Ministan cikin gidan ƙasar ya ce gobara ta tashi a garin Salman da ke zaman cibiyar kasuwancin wannan ƙasa. Kazalika, rahotanni daga birnin Jerusalem na Isra'ila sun nuna cewar an jiyo ƙarar fashewa mai ƙarfi yayin da ƙaraurawa ke tashi bayan wasu makamai masu linzami da Iran ta harba sun isa a birnin da misalin ƙarfe 5 agogon TU.
Na asbahin yau.
Sosai makwa. To wannan dai bayan harin da bayan Iran ta yi watsi da ikirarin Amurka kan cewa
ta nemi a hau teburin sulhu duk da wannan lugudan wuta.
Lugudan wutar da ake yi. To a ɓangaren tattalin arziki, Azima, bayanai da ke fitowa a yanzu sun ce farashin gangan ɗanyen mai ya tashi da kaso 13% bayan da dakarun juyin juya halin Iran suka sanar da kulle mashigar Hormuz da ta nan ne kaso 20 bisa ɗari na wato ɗanyen man da duniya ke buƙata ke bi.
Dama an yi hasashen Ke bi. Umar, ina makomar su ƙawayen Iran? Kamar akwai wani tallafi da ta samu daga gare su, lura da cewa ita tana gaggawa wurin kai musu ɗauki, akwai wanda ya kai mata
ɗauki? Ke sai zuwa yanzu babu wata ƙasa a hukumance wadda ta fito ta kama wato Iran ɗauki, sai dai kawai abin da aka ji, an jiyo irin su shugaban Rasha Vladimir Putin, su China na yin alawadde da kisan jagora na Afirka ta Kudu, da sunan ƙungiyar ta BRICS ba ya yi magana, amma a zahiri haka babu wata ƙasa da ta fito ta kawo aikace a wannan yaƙin da Iran ta shiga.
Cyril Ramaphosa, shugaba ɗaya tilo daga tallafi a To an gaishe da Umar Sani. To ƙasashen Birtaniya da Faransa da kuma Jamus sun ce za su yi aiki tare da Amurka da sauran ƙawayensu wajen dakatar da har-haren ramuwar gayyar Iran. A cikin wata sanarwar haɗin gwiwa da suka fitar a jiya Lahadi, sun ce sun cimma matsaya don dakatar da Iran daga kai hare-hare kan ƙawayensu da ke yankin Gabas ta Tsakiya. Ka misali na ɗauke da rahoto a kai.
A ƙarshen mako ne dai Amurka da Isra'ila suka kai wasu munanan hare-hare Iran, wanda ya sanadiyar mutuwar jagoran addini na ƙasar Ayatollah Ali Khamenei, lamarin da ya sanya Iran ɗin mai da martani kan sansanonin sojin Amurka da ke yankin Gabas ta Tsakiya. Tuni dai Saudiya ta gayyaci jakadan Iran da ke ƙasarta game da hare-haren da Iran ɗin ta kai sansanonin sojin Amurka da ke ƙasarta da ma sauran ƙasashen yankin Gabas ta Tsakiya. Wannan rikici da ya ɗauki wani sabon salo, domin dai an samu asarar rayukan mutane 10, sannan wasu da dama suka jikkata a lokacin da suka fito zanga-zangar nuna goyon baya ga Iran a birnin Karachi na ƙasar Pakistan. Hare-haren da ake kaiwa yankin Gabas ta Tsakiya ya haifar da gagarumar koma baya ga sha'anin zirga-zirgar jiragen sama, inda fasinjoji da dama suka shiga cikin zulumi bayan soke tashin sama da jirage 1,800. Majalisar Ɗinkin Duniya ta bakin babban sakataranta Antonio Guterres ya yi Allah wadai da harin tare da kira da a kawo ƙarshen rikicin da ke barazana ga zaman lafiyar yankin Gabas ta Tsakiya.
To alƙalman ɗalibai mata da Amurka ta kashe a Iran ya ƙaru zuwa 185 yayin hare-haren haɗin gwiwar da Amurkan da Iran suka kai biranen ƙasar ta Iran, wanda ya shafi makarantar lokacin da ɗalibai ke tsaka da karatu. Har kawo yanzu ana ci gaba da laliban ɗaliban da suka ɓace a wannan hari kan makarantar da ke Minab a lardin Hormozgan na kudancin Iran.